Miki bai kai matsayin binciken da ni na sa aka yi ba akan iyayen yarinyar da kuma ita kanta yarinyar. Kuma binciken da na sa aka yi, ni na gamsu da abin da na ji, na gamsu, shi yasa ma na da magana auren nan. Saboda me?
Alhaji, kada ka manta fa. Mace za ta iya aikata abin da ba kowa ne zai iya sani ba, hatta su kansu iyayen nata. Kai har yanzu baka san wace ce mace ba. Ha.
To mutum ta yi ko mutuwa yi. Ko mutuwa yi, shaidar da aka ji a gurin al'umma da ita ake amfani. Da ita ake hasashe akan wuta zai tafi ko aljanna bisa ayyukan da ya aikata. Don dama kuma ita wanda yarinyar Maryam in tana aikata wani laifi a ɓoye tsakaninta ne da Allah da ya halicce ta, babu ruwanmu. Balle ma ni bana zaton tana aikata wani laifi. Bana ban da wannan zargin ko kaɗan.
To, abin da ma dai mutane suke faɗa a kanta, alkhairi suke faɗa, su masu yin magana a kanta kenan. Kaga kuwa wannan ya nuna cewa sharri aka yi kenan. Ba gaskiya a wannan magana.
Za a je a kai lefe kamar yadda aka shirya. Na amince da magana auren nan. Sannan kuma sai mu ji ranar da za a ɗaura auren. Kai, Kabir.
Amma
Ka je ka ci gaba da shirye da kake.
na gode ƙwarai.
Wannan kukan da kike ba zai hana a yi ba, ba zai sa a yi ba. Duk wani abu da kika sani na duniyan nan kaf kaf da ya kamata na yi domin ki zama matan Kabir tun na yi. Abu ya ƙi yiwuwa. Na yi tuggu, na yi gulma, na yi kissa, na duk wani abu da kika sani mara kyau duk na yi, na aikata shi. To abu ya ƙi ci ya ƙi ƙarewa. Sai a haƙura. Ba ni da wani abu da zan iya yi yanzu face ki haƙura. Don na gaji, na gaji, na gaji, na gaji. Ina zan sa kaina? Na yi kukan, na yi hawayen, na tashi, na zauna, na tafi. Abu ya ƙi yiwuwa.
Yanzu anti kina nufin na haƙura da Kabir? Duk irin wannan soyayyar da nake masa so kike na haƙura?
To idan baki haƙura ba me zaki? Haƙuri ya zame miki dole. Ya zame miki tilas ki. Gaji. Sai dai a baiwa Allah ikon shi wallahi. Na gaji, na gaji, na gaji, na gaji, na gaji.
Tunani na gaba ɗaya ya ƙare. Saboda kullum tunani nake yi in gano mene maka. Ban san abin da na maka ba. Ka daina ɗaukar wayana. Idan na maka text ka daina reply. Yanzu ɗin ma sai da ga dama. Sannan ka zo gidanmu. Kwanan ka nawa baka zo ba. Na gaji. In wani abin nan maka ka gaya mana saboda in yi gaggawan baka haƙuri.
Me tsakanin ki da Murtala?
Murtala. Kan dai a ce Murtala, Murtala abokina na makaranta.
Na miki tambaya kuma kin sake mai da tambaya.
To ai ka fi kowa sanin me tsakanina da Murtala. Kai ka sani na gaya maka kuma kullum. Ce maka fa ne Murtala abokina ne, babu abin da ke tsakanina da shi iyaka ya dinga koya min abubuwan da ban sani ba wanda suka shige mini. Kuma kai ma ka san haka.
Idan wannan ce kaɗai dangantakar da take tsakanin ki da shi, to da yau na katse ta. Idan wani abu ne ya shige miki duhu ki tambaye ni, ni zan warware miki ko da mene ne. Ba na so in sake ganin ki da shi. Hakan zai yi ko kuwa?
To ko wani abu aka faɗa maka a kaina?
Babu abin da aka gaya maka kai, ni dai kawai na gaya miki wannan magana, ba na so in sake ganin ki da shi. Ba na so in sake jin labarin kin kasance tare da shi kawai shi ne magana kawai kat.
Haka ne. Insha Allah ba za ka sake ganin da Murtala ba.
A'a. Wannan ai Kabir ne. Eh. Ango, ango, ango. Ango ka sha mai.
A'a.
Na wuni.
A'a. Karima kenan. Wato har ma na riga na zama angon.
Ka zama me rage 'yan kwanaki kaɗan ne suka rage.
Gaskiya dai. Na gode wai mutumiyar na zo ɗauka. Ina ta buga wayarta kuma wayar baya shiga. Na rasa ina ta shiga.
Wallahi ka ga ko yanzu na batta a baya a nan gurin. Kana ɗan zaga baya za ka ganta a wajen.
Okay.
Nan baya.
A to bari in duba in gani.
Okay to.
Thank you.
Alright, sai an jima. Ah. Wannan ƙawata ne ai na san shi.
Tuba nake, Hajiya Maryam.
Laifin me kai ko kake neman tuba, Murtala?
To shikenan, idan bai yi laifi ba sai a daina kula ni? Idan fa kika gani gudu kike.
Wallahi ba haka ba ne.
To bara in zauna in ji dalilin da yasa haka ke faruwa.
Ni fa baka mun komai ba fa.
To me yasa idan kika gani da baki ɗaya kike gudu?
Ni fa wallahi babu abin da kamun. Wallahi baka mun komai ba.
Idan ba komai, kar ki manta kina fa son na riƙa koyar da ke karatu. Kuma gabaki ɗaya na ga kin tattara da abun gabaki ɗaya kin.
Ku shigo lafiya. Ku shigo.
Assalamu alaikum assalam.
Salamu alaikum.
Sannu ku da zuwa.
Yawwa. Wannan ɗinka da ba ciwo.
Ai Abba, kwana muka yi ba mu yi bacci ba. Muna cikin damuwa.
Ai kowa ma cikin damuwa yake. Babu wanda ya rantsa idonsa, kowa nan da ka gan mu a cikin damuwa muke.
Yanzu ina Maryam take?
Tana ciki.
Je kira ta. Zo. Zo.
Da ma dai kin bar kukan da ya fi miki. Saboda abin kukan bai zo ba sai yau. Lokacin da iyayena suka ji labari kuma suka shigo cikin gidan nan yanzu.
Haba Kabir, ya za a yi ka je ka gaya baba wannan magana? Bai kamata a ce kowa da kowa ya ci maganan nan ba.
Ko da ko ban gaya ma kowa ba, dole kowa ya ji wannan labarin. Tun a daren jiya kowa ya ji. Kin manta ne a tsakiyar matan kawo amarya abin ya faru?
Eh, ina sani, amma wallahi idan ka karyata ka ce ba gaskiya ba ne, wallahi magana ta riga ta zauna.
Kada ki wahal da bakinki. Saboda bayananki za su yi amfani ne kaɗai a wajen iyayena. Su ne za ki wa bayani su gamsu. Idan har kika kasa gamsar da su, tabbas zan kasance cikin baƙin ciki. Saboda ina tsoron irin hukuncin da za su yanke akan wannan al'amarin. Ki gaggawan fitowa, suna jiran ki a falo, suna jiran ki.
To, ban san ta inda ya kamata in faro wannan bayanin ba. Amma bisa labarin da ya iske mu, wato cewa matarka ta shigo maka cikin gidan nan da juna biyu, ma'ana tana da ciki. Ya gaskiyar lamarin take ne?
Wallahi Abba, ban da masaniya akan wannan magana. Kamar yadda kowa ya ji maganar nan haka ne ma na ji ta. Kuma Aure ne muka yi na saurayi da budurwa tsakanina da Maryam. Sai kuma na je wani abu saɓanin yadda auren ya kasance. Wallahi har ga Allah Abba, ban taɓa tsammanin wannan abun daga gurinta ba.
Maryam, kin ji abin da mijinki ya faɗa. Amma yaya abin yake ne? Shin gaskiya ne kin shigo da ciki gidan nan na wani wanda ba na mijinki ba?
Baba, wallahi tallahi ban san duk bayanin da ake yi ba. Wallahi ban san me ake cewa ba gaba ɗaya.
Kin ko dubi fuskar ki yau da safen nan?
Wa alaikum salam.
Kar sai tunkare mu, kar sai tunkare mu. Dan ba ki samu karɓar da kike so a wajen mu ba. Kin tozarta mu.
Hajiya, muna ƙoƙari ne tukunnan mu shawo kan matsalar mu yadda za mu bullo al'amarin. Ki yi haƙuri, ba haka ya kamata a yi abin nan ba. Bismillah, ke ba ta wuri da miki zauna.
To.
Zauna can Hajiya, zauna.
Bismillah, san da zo.
Haji bai. Lafiya ne. Wani kuka mana ke ki shiru Maryam. Zauna.
Wato ban yi mamakin ganin ku a gidan nan ba. Kamar yadda ban yi mamakin jin abin da Maryam ta aikata ba.
Haka ne.
Wanda har yanzu zuciyata bata amince cewa ita ta aikata wannan abin ba. Maryam, da gaske ne kina ɗauke da cikin shege a jikinki?
Wallahi wallahi tallahi ban da komai. Na rantse da Allah ban taɓa kusantar wani a duniya ba. Wallahi ban da komai.
Ƙarya kike yi munafuka, wa za ki rena hankali? Kabir in dai ni na haife shi yau sai ya sake ki kuma sai kin bar gidan nan.
Saki?
Ƙwarai kuwa.
Saki ba kika ce?
Ha?
Ƙwarai kuwa.
To idan kin ji ana magana auren zobe, to auren Kabir da Maryam shine auren zobe.
Ƙarya kuke yi.
Dan ƴata ba ta taɓa soyayya da wani ɗa ba in ba ɗanki ba.
Ƙarya kike yi. Ɗana ba ɗan iska ba ne ba.
Ƙwarai kuwa. Kabiru ba ɗan iska ba ne. Yaron kirki ne, mutumin kirki ne, baki ga kasin ba a bakin shi ba? Ustaz.
Wa ya sa bakin ki a ciki?
Ni ce nan na sata, ni na sata.
Da Allah, duk ku saurara ku dakata da Allah. Muna ƙoƙari mu shawo kan yadda za mu warware matsala kuma ta mana musu. Haba.
Ke ma kan sake jin bakin ki.
Lillahi inna ilaihi.
Yau sai kin ga mun wanda ya miki ciki a titi.
Haba umma, ke ma ɗaukar magana.
Ba za ki gaya mun ba, ba za ki gaya mun ba. In ba ki gaya mun a nan ba za ki faɗa a lahira dan ba abin da yana kashe ki yau ɗin nan na gaya miki. Ba za ki gaya mun ba, ba.
Ba ku ji ihun Maryama ba?
Eh, tashi kake.
Hajiya, Hajiya, bari mana, bari mana Hajiya. Ya haƙuri dan Allah.
Kai, wannan abin ya ishe ni, haba Kabir.
Ya haƙuri.
Ka duba ga yarinyar nan ta kunyata ni a garin nan. Ni yanzu ya zan yi? Na shiga uku. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Maganar nan ta ƙare. Asibiti za a je a gwada, duk za a gano yadda matsalar take. Da Allah ki haƙuri. Maryama tashi. Ki tashi mu je asibiti za mu tafi.
Ba na iya cin komai, kaina ya yi nauyi, jiri kawai nake ji.
Ni ha Allah Allah nake likita ya fito. A inda ba ƙasa na ake gaddama kokawa.
Zuwa.
Ka ji magani an binne tsohuwa da ranta.
Dan Allah ku saurara, dan Allah da Annabi. Haba.
To. Sai ka yi selecting ɗin waɗansu ku manyan dai ku same ni a ofis.
To kenan. Dan Alhaji, ina ganin ai sai mu karasa.
Sai mu je.
In Hajiya, ke ma ki shiga mu tafi da ke. Ke ma Hajiya mu je da ke. Kai ma zan ku dan saurare mu a nan.
In taho ne?
A'a, ki tsaye.
Ki je ina? Ina zaki dan baki da kunya?
Sai mun zo cikin mutane ka zo kana su tsara min domin.
Wato ke kana lura cewa abun kunya gaba ki bashi ba baya ba.
Maryam, na ce ko in samo miki dan wani abu da zaki dan sa a bakin ki ci.
Ba na iya zancen komai saboda gaba ɗaya zuciyata a tashi take. Kaina ya yi nauyi, jiri nake ji kawai.
Wai likita, me result ne yake nuna ne? Tun da zuka abin nan ɗin na ga sai kallon takarda kake ta yi kawai.
Sakamako ya nuna cewa babu ciki a tare da ita.
Me? Anya, likita, ka kwa bincika yarinyar nan sosai? Ai kamannin yarinyar nan ma kaɗai in ka gani ya tabbatar ma akwai magana.
A Hajiya. Duk gwajin da muka yi ba ma tantama a kansa. Amma idan kuna da shakku akan gwajin da muka yi, za ku iya kai ta wani asibitin na gaba da nan ba wannan ba.
Alhamdulillah, Allah mun gode maka. Amma kuma likita, shi kuma wannan aman da take ta yi na menene?
A to, a to.
Da Allah, da Allah.
A'a.
Ku dakata ke.
A dai bincika dai.
Bar wannan magana da Allah, ku saurara. Likita, ci gaba da bayaninka.
To, kamar yadda na faɗa, tabbas gwajin da muka yi ya nuna babu ciki a tare da ita. Amma maganar amai da kuke yi, ni ma ban san dalilin da isa take yin aman ba. Amma me zai hana inda hali ku tambayan mana ita watakil wani abinci da ta ci a daren da aka kawo ta nan shine ija mata wannan aman.
To likita, in haka ne kai ya kamata ka tambaye ta da kanka. Ko ba haka ba, Alhaji?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kai ya kamata ka tambaye mana ita.
To, shikenan babu laifi.
Abin da Anti Lami ta bani a cikin wani baƙan leda shi ne kaɗai abin da na san na sha na ƙarshe. Tun daga lokacin shi ne nake ta wannan.
La Maryama, ni me na baki?
Ke ɗin fa. Ai ina ganin ki sanda kika fito daga ɗakin Maryam, kuma na tambaye ta. Na ce mata me take sha a mota, ta ce ke kika bata. Kika ce idan ta kusa ƙarasa gidan miji ta sha.
Wallahi, tallahi ba abin da na bata. Ba abin da na bata ni.
To ni shaida ce dan na gani kuma na tambaye ta.
Kin ga? Ba rantsuwa zaki ba. Kin je gidan ko biki je ba?
Na je.
Lami, me kai ki gidan su Maryam? Eh? Wato na kula dai a wannan lamarin. Duk rikicin da bala'in da ake a auren Kabiru duk ke kika haddasa shi. Wato ke ce munafuka ko? Ke kika cuce mu ko?
Hajiya ku yi haƙuri don Allah. Wallahi kwaɗayi ne. Tsautsayi, kwaɗayi.
Ke ce kika kawo min labarin cewa Maryam lalatacciya ce. Ashe ke ce munafuka.
Allah ki yi haƙuri Hajiya. Wallahi kwaɗayi ne. Tsautsayi ne. Don Allah ku yafe min.
Ha biri ya kama da mutum. Wallahi biri ya kama da mutum.
Kin cuce mu.
Ku yi haƙuri don Allah. Allah ku yafe min.
Lami.
Na'am.
Amma kin cuci yaran nan. Kin cuci yaran nan.
La.
Me ya kai ki kika je kika bata abin da ya sa ta amai har ake mata wannan zargin? Akan me?
Abba, ba sai ka yi magana ba. Ka barta za ta yi bayani da kanta.
Don Allah karkace mun komai, don Allah karkace komai. Wallahi zan faɗa. Zan faɗa abin da ya faru.
Wannan labarin ita fara kawo shi. Tun farko na nuna mata cewa ba na son wannan magana, ba na son in ji ta a bakin wani. Ashe sai da ta sake wani sabon salo ta biyo ta wannan sigar. Wallahi za ki bayani.
Lokacin da muka yi aure bayan wata ɗaya sai na fahimci cewa ba zan taɓa iya haihuwa ba.
La ilaha illallah.
Sai na ɓoye ban faɗa wa kowa ba har da kai. Na zamana cikin walwala. Wata ranar Laraba da kakata ta zo shi ne ta.
Ai watan sai na zaɓa. Don duk duniya ba inda nake son in kai ziyara irin gidan nan.
Tabbatar min da cewa har abada ba zan haihu ba. Abin da yake ɓata min rai kenan iya. Na san duk ranar da dangin shi suka ji wannan magana ba wani makawa sai sun sa shi ya auri wata. Abin da a duniya na fi tsana kishiya. Ba na son kishiya, ba na son zama da kishiya. Gwara a ce ina mutuwa ana fita da gawata mazam ya kawo wata gidan, amma da raina da idona da lafiya na.
Kinga, kwantar da hankalinki. Zan kai ki gurin wani boka. Kina ji? Zai masu gumtsa baki. Daga shi har danginsa ba wanda zai sake furta miki maganar kin haihu ko baki haihu ba. Bare har ai maganan ya aure.
To kaka, na gode, shi yasa nake son ki.
Uwar! Dan Allah ki yi haƙuri, na san kin daɗe. To ke ce an ce a kawo miki wannan 'yar waya. Eh, kin ce a'a. Ya kike so to a yi da ke?
Waya?
Eh, ko 'yan dokiyan nan ne in siyo miki.
Abar da aka ce tana tsotsa jini?
Kayya, wayan ne zai shanye miki jini? Kina ce wani bamfa. Wayyo Allah na.
Haka kika ce, haka kika ce ko? Amma kina kyalkyala dariya. Kuma ni kin mai da ni ba gidajiya. Wai ke ina kika tafi ne? Sai masu aiki kaɗai a gidan.
Wai waje fa na raka kasuwa aka je siya wa matar da Kabir zai haura kayan sallah.
Budurwar Kabir. Kabir ɗin har ya fara neman aure?
Au, to, ko baki gane Kabir ɗin da nake nufi ba, yaron da ya gama makaranta, ya gama jami'a, har ya kama aiki, ai ko kin ga ko ya isa aure.
Wai, wai, watan tonon asirinki ya kama. Da baƙin cikinki.
Ni ban gane ba, to ni me ya haɗa ni da auren Kabir da har tonon asiri da su baƙin ciki suka shigo cikin wannan al'amarin?
Ke ko kika fi kowa haɗi da shi, domin ke zai addaba. Idan baki gane ba, bari in miki gwari-gwari. Kin ga da zarar Kabir ya aure, to ba makawa sai matarsa ta haihu. Tunda ke ba haihuwa kike ba. Kin ga idan ta haihu, to waɗannan 'ya'yan za su zama abin so ga kowa. Kuma kin ga kakansu, to zai iya musu kyautar ban mamaki. A cikin dukiyarsa. To kin ga wata rana wannan dukiyar fa ta zama ta Kabiru da 'ya'yansa da matarsa. Kin ga? To da ke da mijinki kun fa zama 'yan kallo. Amma ina fatan kina fahimta abin da nake gaya miki.
Eh, amma ni ai ban taɓa kawo wannan tunanin kwata-kwata a raina ba da ai. Amma ina ganin wannan matsalan ba ta da wata mafita kamar irin ta farko ko?
In ji waye? Shi ne ko yake da mafita. Ba kya gani? Ai ba na yin sati ban turo Saudatu nan gidanki ba. To dama hikima ta shi isan ya nake so in kulla soyayyar su da Kabir. To sai ne dace, ashe ita ma tana so. Yanzu aiki ya rage gare ki. Ke ce zaki yanda zaki yi Saudatu ta zama matar Kabir. Kin ga dukiyar gidan nan? To ta zama mallakinki har da mu da 'yan uwanki gaba ɗaya.
Tun daga ranar na dinga ƙoƙarin in ga Kabir ya so Saudatu ƙanwata. Duk iyakacin ƙoƙarina da na yi, duk wani abu da na yi a rayuwar nan a banza, saboda duk hankalin shi na kan Maryama har lokacin da suka fara zancen aure. Ni kuma sai abin ya dame ni, na yi ƙoƙarin in ga ya zan yi in fito wa al'amarin nan kar a yi auren. Duk wani tuggu da na iya da wani makirci da na iya, duk na fara ƙulla shi.
Ke ce zaki yanda zaki yi Saudatu ta zama matar Kabir. Kin ga dukiyar gidan nan? To ta zama mallakinki har da mu da 'yan uwanki gaba ɗaya.
Tun daga ranar na Dinga ƙoƙarin in ga Kabir ya so Saudatu ƙanwata. Duk iyakacin ƙoƙarina da na yi, duk wani abu da na yi a rayuwar nan a banza, saboda duk hankalin shi na kan Maryama har lokacin da suka fara zancen aure. Ni kuma sai abin ya dame ni, na yi ƙoƙarin in ga ya zan yi in fito wa al'amarin nan kar a yi auren. Duk wani tuggu da na iya da wani makirci da na iya, duk na fara ƙulla shi. Amma duk ba a yadda ba, Hajiya ce kawai ta yadda, har aka kusan fasa auren. Sai Alhaji ne.
Ke ce zaki yanda zaki yi Saudatu ta zama matar Kabir. Kin ga dukiyar gidan nan? To ta zama mallakinki har da mu da 'yan uwanki gaba ɗaya.
Tun daga ranar na dinga ƙoƙarin in ga Kabir ya so Saudatu ƙanwata. Duk iyakacin ƙoƙarina da na yi, duk wani abu da na yi a rayuwar nan a banza, saboda duk hankalin shi na kan Maryama har lokacin da suka fara zancen aure. Ni kuma sai abin ya dame ni, na yi ƙoƙarin in ga ya zan yi in fito wa al'amarin nan kar a yi auren. Duk wani tuggu da na iya da wani makirci da na iya, duk na fara ƙulla shi. Amma duk ba a yadda ba, Hajiya ce kawai ta yadda, har aka kusan fasa auren. Sai Alhaji ne kawai ya dage sai an yi auren. A lokacin da maganar auren ya tabbata, hankalina ya tashi, saboda Saudatu ce min take idan ba ta auri Kabiru ba za ta kashe kanta. Hankalina ya kuma tashi ya shi ne na duk wannan abubuwan domin in ga zancen auren Kabir da Saudatu ya tabbata. Duk na yi iyakacin ƙoƙarina, abin ya ƙi tabbata. Shi ne na yi nadama. Don Allah ku yafe min.
Nadamar ki ta banza da wofi. Nadamar da ba ta da amfani. To wallahi bari ki ji. Ko da kowa zai yafe miki a gurin.
Mushi. Saboda haka ni abin da nake so yanzu ku gane, ni ina sa baki da gaba ɗaya da tara a yafe wa Lami, wannan shi ya kamata.
Shikenan, komai ya wuce. Allah ka yafe mana baki ɗaya.
To shi kenan, ni ma na yafe mata ɗin.
To kai kuma Kabir, kana da magana ne?
Ba damuwa, Allah ya yafe mana gaba ɗaya.
To ke Maryam bai ce komai ba, domin ke ce wacce ya kamata ma a ce kin yafe fiye da kowa, domin ke ce duk rigimar ta kare a kanki.
To alhamdulillah. Wannan magana yanzu dai duk ta riga ta shige. Dan Allah kawai wanda ya sake ɗaga ta da kai yau.
Ni fa tun da aka fara wannan maganar, gaba ɗaya jikina ya sanyi, kuma zuciyata ta tafi wani tunani. Sai nake gani kamar ni na jawo zuri'ar mu gaba ɗaya wannan abin, saboda ni na kawo zuri'ar mu Lami. Da ban kawo ta ba, duk wannan abin ba zai faru ba. Kuma yayin da Lami take bada wannan labarin, wani abu ne ya zo min, sai na gane cewa ashe Lami ba suna take tsakani da Allah ba. Lami tana sona ne saboda dukiyar da nake da ita da kuma dukiyar da zuri'ar mu ke da ita. Kaga wato duk ranar da za a rasa wa'annan abubuwan shikenan za ta tafi ta bani.
Allah, don Allah Hamza, wallahi ina son ka Allah.
Magana kina sona bai taso ba. Abba, tunda kun ce a yafe mata, na yafe mata. Amma fa gaskiya ba zan iya zama ina kallon Lami a matsayin iyalina ba.
Don Allah kuma shi haƙuri Alhaji. Don
Wannan dalilin ne yasa na tsinke igiya biyu na auren da ke tsakanin da ita.
Kai dan Allah.
Wannan hukunci ya min daɗi.
Wayyo La Hamza.
Ya min daidai. Ya zama izina ga 'yan baya irin.
Wayyo raina.
Asha, asha, ya ka aikata haka Mu'azzam?
Ku yi haƙuri.
Haka ne kaɗai zai sanya in ji sassauci a cikin raina.
To, Allah ya sa haka shi ya fi alheri akan baki ɗaya. Ma'azam mutum ne mai haƙuri, amma tun da ni da kaina ga ina nan ga kowa yana nan kuma ya yi fushi ya ɗauki wannan matakin, to ba shakka zuciyarsa ce ta zafi, hankalinsa ya tashi.
La la la, Hamza, dan Allah ku ba shi haƙuri ya maida na ɗaki na, wallahi ba zan sake ba, wallahi ba zan sake ba, dan Allah Hamza, wayo Allah na shiga uku, wayo dan Allah ka yi haƙuri, dan Allah ku sa mishi baki in koma ɗaki na, dan Allah wallahi ba zan sake
Subhanallah, subhanallah. Ya ka aikata irin wannan?
Saurara, ina zuwa.
yin haka ba, wallahi ba zan sake ba, Allah da
Ki koma ɗakin ki, amma na gidanmu.
Lami, saurara ki ji.
Allah na'am Alhaji eh.
Wato Lami, ki yi haƙuri. Mu ba mu da ikon za mu tilasta masa cewa sai ya mai da ki. Zuciyarsa ta riga ta yi zafi. Amma ba mamaki idan ya huce, to kuma ya lallaɓarsa in ya so a ga yadda za a iya mai da ki. Ki yi haƙuri. Ajimahi, ina ganin ya kamata ka rufe mana da addu'a tunda dama mun zo mun fara ba buɗe da addu'a ba.
A ina da magana Abba. Yanayin jikin Maryam za a duba. Saboda idan ka lura ba ta iya zama sai dai ta jingina ko kuma ta da jikin 'yar uwarta. Ya kamata a duba lafiyar.
Likita, ka ji bayanin da yake game da ita Maryam ko ka?
Lallai ya kamata a duba ta domin jin wannan al'amari yadda ya faru zai iya sa blood pressure ɗin ta hau.
To, ai aikin ka ne likita, sai ka duba ta.
Hamza.
A ki bari mana addu'a mana. A ki mana addu'a.
To. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah.
Waye?
Haba masoyiyar, mijinki ne Kabir. Buɗe mana mai ɗan yi farin rana.
Farar safiya ina? Ai gwara ma ka koma inda ka fito. Saboda ni farar dare zaka mun kamar yadda ake wa kowace amarya, don haka ka koma ka je ka nemo 'yan siyan baki da kaza sannan ka dawo a buɗe ƙofar nan.
Subhanallahi. Ki ce nema Abubakar ya kama ni kenan. Amma da Allah ɗan buɗe mana in yi wanka.
Wanka? To ai ka koma inda ka fito.
Eh.
Saboda ba za ka taɓa ganin fuskata ba har sai lokacin siyan baki yayi.
A'a, a'a, a'a. To. Ki ce ango ya zama ango kenan. Ɗan yi haƙuri ki buɗe, mutumiyar.
Dangin miji, la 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 la. Dangin miji, dangin miji,